Wannan wace musiba ce ake ciki? Saboda Allah, ko da yaushe a dinga kasan mutane, a dinga kashe mutane kamar ana kisan kiyashi. La ilaha illa anta.
Subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Macen Sirri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, mun shiga uku.
Subhanallahi. Wannan ruhin Gimbiya ne fa.
Dan Allah Gimbiya, ki haƙuri ki koma makwancinki. Gimbiya, an kashe ki, an kashe mun Usaini.
Inna lillahi wa inna
Aha! To jama'ar faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, kasancewar haɗakar gamayyar ƙulla kasuwanci ta kasance tana aukuwa a koda yaushe domin faranta wa manya-manyan attajiranmu masu kasuwanci a ƙasashe na ƙetare. To wannan ya sa muka yi muku tanadin shahararren makwanci, wato hotel mai suna Albustan. Hotel guda ɗaya gagare dubu, mai shahararrun ma'aikata wanda ba sa gajiya, a tsaftace yake, a wanke yake, a gyare yake, kuma akwai wifi domin masu amfani da yanar gizo. Sa'annan kuma wutarsa 24 hours ba ta ɗaukewa. Kalkal. Bugu da ƙari, muna da shahararren masaukin baƙi na musamman wanda aka tanada, sa'annan kuma da wajajen masu fati domin suburbudar sankamar kaftar nishaɗi singi singi babu ɗiɗewa.
Hallau kuma muna da shahararren restaurant, wato wajen cin abinci, duka dai a shahararren hotel ɗin nan mai suna
Albustan.
Lambar adireshin namba 15 titin Yahaya Madaki a jihar Katsina. Ga masu neman ƙarin bayani kuma sai ku sauraro mana kira kan waɗannan lambobin waya kamar haka.
08039447311.
Ko kuma 08169363454.
Ko kuma nambar wayar mu ɗayar kamar haka: 08156547957.
Albustan, shahararren musamman bacci hotel da aka tanada domin masoya na Najeriya da ma kewaye.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa.
Yawwa! Mutsiya ce yarinyar nan. Ka ganta da idanta kifi-kifi kamar na kifi. Tunda ta kashe Alhaji ta gudu, ba mu ƙara ganin ta ba.
Sai yau. Kin kashe mutum kin gudu, kin saka mu a cikin uku. Shikenan Allah ya tashi layaki, sai yallaɓai sun kamo ki yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Alhaji Badar, ba ni na kashe mijina ba. Kai ma ashe zargi na kake.
Yawan shiru! Mara kunya, waye ya kashe shi? In ba ke kika kashe shi ba, waye ya kashe shi? Kika gudu kika bar gida. Ba za ki taɓa cin bilis ba na ja. Ki kashe managarcin mutum irin Alhaji Ali, wallahi baki isa ba. Ki ci bilis. Ko nawa zan kashe kuma ko nawa zan rasa a rayuwata, wallahi sai na kashe. Kuɗi na na ƙarshe, duk abin da na mallaka, wallahi in dai akan Alhaji ne sai na kashe. Sai na ga an wulaƙanta ki.
Haba Alhaji. Ni ko kiyashi ba zan iya kashewa ba. Balantana mana gacin mijina.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Alaikum salam. Hakim.
Yalla bai, barka da aiki.
Na gajiya.
Ya aiki?
Ashe kai ke tafiya?
Eh wallahi.
Kai da mutuniyar ne?
Ni da ita ne.
Amira. Yaya? Ya makaranta?
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Amira. Amira!
Subhanallah, Hakim. Dan ɗago ta.
Ranka ya daɗe, kadda yarinyar nan ce da ake faɗa an ta kalli mutum ta faɗi, shikenan sai mutumin ya mutu.
No, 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 no. Kada ka sa wannan ɗin a cikin zuciyarka irin wannan. Ba lalle ne idan ta kalli mutum ta faɗi mutuwa zai ba. Zai iya yiwuwa shi wani abu zai samu, ko kuma shi abin zai samu da kansa, ko shi zai samar da abu.
Shikenan yallaɓai, kaga ga wata hujjar ma, kaga ita ta kalla ta faɗi. Saboda haka ku gaggauta bincike a zartar da hukunci a kanta. Idan ma wani abu ne kuke so sai in ba ku, na gaya maka duk abin da na mallaka in dai zai kare, in dai akan amini na ne, to sai na ga tunkwal uwar daka.
Inna lillahi wa inna ba Alhaji Badar. Ka daina cewa haka mana, ni ban kashe mijina ba.
Kada ka ce ko kuma kai magana akan wani abu da zaka ba mu. Wannan ai aikinmu ne. So aikinmu ne, abin da ake biyan mu akan shi ne. Kuma dole za mu ƙara jajanta ma a rashin amini.
Na gode.
Allah Ubangiji ya ji kansa. Kuma Allah ya ba ku haƙurin rashinsa. Allah ya ba ku.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Salamu alaikum. Yalla bai.
Alaikum salam.
Na ji an ce an samu gano wannan azalimi wanda ya kashe a amini na ko?
Ah, Alhaji. Sannan ka da zuwa, samu guri ka zauna.
To ranka ya daɗe, na gode. Bismillah.
Alhaji, akwai wani alƙawari wanda kai mana.
Ina jin ka.
Da bakinka kai mana shi cewa duk wanda ya gano wanda ya kashe amininka, ko da dukiyarka za ta ƙare, to lalle lalle za ka yi wani abu a kai.
Gaskiya ne. Wannan haka ne yallaɓai.
To Alhaji, naira miliyan 20 muke so.
Naira miliyan 20 kuma? Yallaɓai. To me za a yi da naira miliyan 20? Yallaɓai, tun da dai an gano mutumin nan, kawai a gaya mun kuma a nuna min shi in yana kusa.
Tabbas an gano mutumin nan, Alhaji.
No.
Yes, quite alright, an gano mutumin nan. Sai dai ina neman alfarmar sanar da kai wani mutum ne wannan wanda ya kashe Alhaji, kai ne.
Haba yallaɓai. Wannan wani irin zancen banza ne za ka faɗa min wannan magana? Yaya ana magana ta muhimmiya kuma kake nema kamar yadda magana wasan yara? Ni da kaina za ka ce ni na kashe amini na?
Maybe ko don cimma wata manufa taka.
Da Allah ka daina wannan magana. Ka yi magana ta kirki wanda kowa zai yarda da ita.
Alhaji, ka yi amfani da sanayya tsakaninka da Alhaji, shine dalilin da ya sa ka shiga cikin gidansa ka ɗauke mukullinsa. Da shi ne ka yi amfani don mun ka cimma burinka. Sai dai wani kuskure da kai ka sani ba, mu muna tare da mukullin duplicate ɗin shi gashi, kai kuma ka manta kana ta yawo da naka, gashi nan a hannunka. Gashi nan a hannunka wanda kake yawo da shi naka na aro.
Wannan wace irin magana ce? Ni ban gane wannan ƙaru da ƙazafi da yallaɓai kake nema ka ne. Wannan ni ban gane irin wannan abu.
A daren da za a kashe Alhaji, lokacin da ya dawo gida da daddare, matarsa ta tabbatar mana da cewa ita ta buɗe mishi gida. Kaga shi da cewa kenan shi ba shi da mukulli a tattare da shi. Ka yi amfani da wannan damar ta kusanci ka ɗauke mukullin shi ka riƙe shi a gurinka.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye,
Yallaɓai.
Sirrin ɓoye.
To, kana daidai ma ka laƙaya mun jakar tsaba akan abin da ban san shi ba, ban kuma aikata shi ba. Kuma idan magana kake ta mukulli, guda dubu nawa ne aka yi mukullai iri ɗaya? Idan yanzu kana son wannan sai in kawo maka miliyan ma irinsa.
Wannan ba ita ce hujja guda ɗaya da nake da ita ba. Malam. Ina da thumbprint ɗinka a jikin kofi, ma'ana hoton 'yan yatsunka.
Hoton yatsuna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi ban yi niyyar kashe Alhaji ba, kuma ban je gidansa da niyyar in kashe shi ba.
Sirrin ɓoye.
Kawai wannan abun ya faru ne sharrin sheɗan.
Ko kuma kai ne shiɗanin ba? Most times mutane kuna yin abu ku ne wa shiɗan sharri bayan ku ne shiɗanin. Me kai ka gidansa lokacin idan ba kashe shi ka je yi ba a lokacin? Tell me!
Ah, yallaɓai, idan ba za a manta ba. A baya na baka labarin kamfanin China da suka zo suka nemi mu sa hannun jari kashi 30. Kuma na baka dukkan labarin yadda abubuwa suka kasance. Allah da ikonsa, wato shi Alhaji a wannan rana na sani ya sayar da waɗansu muhimman kadarorinsa. Waɗannan kuɗaɗe Alhaji ya tafi da su zuwa gida. Na yi amfani da damar na ɗauke mukullin saboda na san idan ya je gida ni kuma na je na sace kuɗin ba zai samu damar zuba wannan kuɗi ba kashi 30 ɗin a wannan kamfani, tunda na sace ni zan saka waɗannan kuɗaɗe. Sai na tafi da waɗansu tsageru guda biyu da niyyar kada a yi wa Alhaji komai, kawai su ɗauko iya kuɗin. Suka shiga cikin gidan, suka je suka bincike gidan karan katakaf, ba su samu wannan kuɗi ba. Ko ina babu inda ba su bincika ba. Suka ritsa Alhaji kamar yadda suke faɗa mu, sun same shi ya ce musu ba kuɗin, bai san inda suke ba, ya kai su har gurin da ya aje ba a ga kuɗin ba.
Shi ne suka yanka shi, suka fito, ni ma suka ritsa ni, suka ce ni makaryaci ne, ne masu kare. Suka nuna min wuka za su dirtsa min ita a wuya, su huda min ciki, su sace min iskar ciki, haka suka ce. Nan ne gida, kuma yana ciki shi da matarsa. Abin da nake so da ku, kuɗin kawai za ku ɗauko, kada ku kuskura ku sake wani abu ya same shi. Kun san na faɗa muku abokina ne kuma aminina na kud da kud, ba na son wani abu ya same shi.
Ranka ya daɗe, ba ka da matsala, ba ma saɓawa aiki.
Abin da nake so, kuna ɗaukowa a nan zan ba ku kasan ku. Ku yi naku waje, ni ma na kama gabana. Yawwa, wannan shi ne abin da nake so a aiwatar.
An gama. An gama. An gama, ranka ya daɗe. An gama.
Ya haka?
Ranka ya daɗe, za mu je ɗauki kuɗi ya bamu ne ba tare da makami ba? Ai dole sai an gwada masa makami, mun masa barazana, shine zai ɗau kuɗi ya bamu.
To na ji, amma a kula, a kiyaye.
An gama.
Yawwa.
An gama, yalla.
An cika aiki ba mu.
Ka ajiye salatin da kake.
Na ku ajiye can.
Dan ba zai kare ka da komai ba.
To,
Kuɗi ko mutuwa.
Ranka da wa yake son mutuwa? Akwai kuɗi a gidan nan wallahi.
Suna ina, ina suke?
Suna nan, suna nan.
Kana da abin cewa ne?
Boss, na duba cikin ɗakin nan ba komai.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai kuɗi a gidan nan. Ni na ke.
Rufa mun baki. In har ba mu samu kuɗi a gidan nan ba, ka sa a ranka kwanan ka ya ƙare.
Za a samu.
Duba mun can. Ba a mun ƙarya. To kawo sama mana, ka duba min sama. Kai, rufa mun baki. Ka duba ko ina a cikin gidan nan.
Boss, ke fa wannan gayan fare nan hankali yake wallahi ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai.
Na rantsi da Allah ranka da akwai kuɗi a gidan nan. La ilaha illallah.
Na gan ku haka Abuja ce, ina kuɗin?
Wani kuɗi? Makaryacin banza, makaryacin wofi, kai da shi duk makaryata ne. Ka samu mun zo mun gama shiga ciki, mun je ba inda mu duba ba kuɗin da muka gani. Makarya an nuna ka. Allah zo mu ji.
Ya kuma ga jini a jiki?
Jini eh mana, aika shi muka yi, kuma an kai ma kana so mu aika ka ne, to me a ciki sai mu kai ka. Zo makaryaci.
Wallahi ba ku kyauta mun ba, wallahi ba ku da mutunci. Alƙur'an mutsiyata ne.
Allah ware.
Mutsiyata ne ku. Iska kawai. Haka muka yi da ku. Wannan aikin amana ne da cin mutunci.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye.
Da Allah, yalla bai, a rufa mun asiri. Wallahi ban yi niyyar kashe shi kuma ba ni na kashe shi. Wayannan zama zaratan samarin ne marasa imani da mutunci, su ne suka yi aiki.
Da kyau. A da kyau. Idan ka ce zaratan samari su suka kashe shi, damin su suka yi gaban kansu. Amma kai da ka gayyace su suka je suka kashe shi, da ma kalmar da ya dace ka dinga samun ka ce mu muka kashe shi. Amma whatever dai kake magana a ciki, za ka je kai bayani a gaban alƙali. Babu abin da zan iya ce ma illa mu mu haɗa rahoto da duk abin da aka yi nan mu tura. Junaidu.
Sa.
Tafi da shi.
Okay, sir. Tashi mutum mana. Wuce mutane sama. Mutum mana.
Manyas.
Yes, sir.
Ita ma wannan yarinyar Najaya ya kamata a ce mu nemo ta.
Okay, sir.
Duk abin nan da take ko kuma in ce ta ɗauka, zamana cewa mun matsa ta mun fitar da shi daga gurinta.
Yes, sir.
Sannan kuma su samarin nan guda biyu da yake mentioning, ya dace tabbas su ma mu neme su.
Okay, sir.
Tabbas ya dace mu neme su.
Yes, sir.
Sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye, sirrin ɓoye.
Menene? Amira. Menene wai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike kallo na? Amira. La ilaha illallah.
Duba da cewa mun zo lokacin da zamani ya kai mu, matsaloli suna ƙara aukawa, sannan kuma iyayenmu mata game da jin daɗi ku ne a gaba, sannan kuma game da martaba ku ne a gaba, game da samun lafiya na zaman auratayya ku ne a kan gaba.
Wani shahararren malami mai cike da baiwa mai ba da taimako akan matsaloli da dama kamar haka.
Matsala ga ma'aurata wajen samun gamsuwa, sannan da matsala ta ƙananan yara game da 'yan cututtuka ƙananu hana amare, amarya ki je ki dum dum dimrimir ram ram fulful dum dum dum, har ma da zaurawa da iyayen mu tsofaffi wayanda ba sa iya sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu wajen auratayya.
To alhamdulillah, sunana Yahaya Suleiman, Sarkin Askar Hotoron Yamma.
Ku sani cewa Malam Yahaya Wanzam ya yi shiri, ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa ya ba ku sinki sinkin gudunmawa akan matsaloli da dama kamar haka: typhoid, malaria, basir.
Malam Yahaya Wanzan, Dakto na gargajiya, da izinin Allah subhanahu wataala ku suburbuɗo kusan gama magani domin samun lafiya.
Kada ku manta, yana nan a Hotoro Limawa, kusa da makabartar Unguwa Uku, a tsamiyar Mashaya, kusa da Mopal Bare na Hotoro. Ga masu buƙata za ku iya kiran mu ta wannan lambar waya kamar haka: 080315397.
19. Kada ku manta, mai ba da maganin gargajiya da ikon Allah.
Sirrin ɓoye, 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 sirrin ɓoye. Da wuyar koyo aiki yaro bai saba ba. Sirrin ɓoye tabbas shi ya janyo gaba. Bakin su da in a farke babu mai kullewa. Ƙarshen zance kiyaye mai furtawa. Sirrin ɓoye ga hijabi haye, mutunki ya zo tanka masu ja sun janye. Tamkar wasa masarrafin ruhi ya sa ana ta yin tababa, an kasa gane menene sirrin ɓoye.